Wannan lokaci. Da fatan kowa wuni lafiya, so Allah ya sa haka, amin. So a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi rijista da sabon platform da na muku update a group namu. So kuma ga wayanda ba sa tare da mu a group ko kuma WhatsApp, zan muku bayani game da wani sabon platform wanda ake samun alkhairi, wanda za a samu alkhairi da shi, ko kuma na ce ake kan samun alkhairi da shi. So a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi rijista da yadda ake samun kuɗi da shi, so da kuma yadda za ku yi cika komai da komai na withdrawal, so da kuma yadda za ku samu kuɗi ɗin kanshi a cikin wannan platform. So in ba tare da na cika ku da wani surutu ba, mu je zuwa cikin bidiyon. So da farko zaka zo zaka duba a description na wannan bidiyon inda zan ajiye ma link ɗin registration. So kana dannawa zai kai ka inda zaka je ka yi register. So mu yanzu link namu na a cikin WhatsApp, so bara mu je mu ɗauka nan link namu a cikin WhatsApp kenan. So yanzu za mu danna a kan shi. So bayan ka danna kamar yadda kuke kallo, so zai kai ka zuwa cikin wato ainihin browser ka. So ya danganta da yanayin browser da kai aiki da ita, so amma interface ɗin dai duk kala ɗaya zai nuna ma. So zai buɗe mana yanzu a inda za mu je mu filling details namu. So a wannan shine yanda yake buɗe wajen. So abin da za ka yi da farko a nan wajen, ga gurin da aka sa phone number, ga yanda aka sa email. So idan za ka buɗe da phone number ne, so za ka danna akan phone number wannan. Idan kuma za ka buɗe da email ne, so za ka danna akan email, wannan email kenan hakan nan. So a wannan shine. So misali mu yanzu muna so mu yi da phone number, so sai mu zo mu yi sa phone number mu, ba a sa zeron farko. So misali mu yanzu bara mu sa a number mu. So bara mu ɗan kautar da wannan abun. So yanzu bara mu sa number mu. Okay. So bayan ka sa number ka, abu na biyu da za ka yi shine sai ka zo ka sa password. So password ɗin suna so ya zama na mai irin special characters ne dai hakan nan. So misali mu yanzu bara mu sa password. Okay. So yanzu muna sa password namu. Okay. So bayan ka sa password naka, sai ga wajen nan da aka sa "Please enter the recaptcha" nan. So zaka sa wannan recaptcha da suka baka. So kowa suna bashi nashi daban. So a nan wajen dai, a nan zaka kalli recaptcha. So nan wajen, a nan ne inda zaka kalli recaptcha naka. So nan wajen, okay, abin da suka rubuta ma a wajen shi zaka sa a nan wajen. So sai ka danna kan alama ta registration ɗin nan. So bayan ka danna akan alama ta registration ɗin nan, sai ka ɗan yi haƙuri, zai wuce da kai. Gashi nan suna cewa "Registration successful". Okay, bayan ka gama register, ya registration successful, zai buɗe ma fuska kamar haka. So zai ce ka je ka yi downloading application nasu. So ni yanzu already ina da application ɗin, bara na je zuwa kan application ɗin kamar yadda kuke. Wannan shine application ɗin. So zaka danna akan shi kamar yadda kuke kallo. So bayan ka danna akan shi, zai buɗe ma fuska inda zaka saka da details naka gabaki details naka. So mu already kun ga wajen registration mun sa phone number ne. So yanzu bara mu sa phone number sai mu yi login kamar yadda kuke kallo. So wannan shine phone number, bara mu sa password ɗin da muka sa. So wannan shine password ɗin da muka sa. So gashi nan, bara mu yi login kamar yadda kuke kallo. Sai ka danna alama ta sign in. So bayan ka yi danna alama ta sign in, zai buɗe ma fuska kamar haka. So duk wanda ya yi register suna ba shi kyautar 9 ba mu. So abin da zaka yi, in kai ba za ka samu, in ba za ka samu ka yi recharge ba, so sai ka duba a nan wajen, ga inda aka sa 900 level 1 kenan. So nan kuma sai ka danna akan shi. So bayan ka danna akan shi kamar da kuke kallo, so gashi nan zaka yi receiving order. Idan ka gama order, za su baka naira 149.04 a duk rana, haka za su na baka. So wannan shine cikakkiyar hanyar da zaka bi domin yadda zaka yi wato ainihin task ɗin. So misali mu yanzu muna so mu yi top up ne, mu sa kuɗi. So abin da za mu yi a nan wajen shine, so na muku bayanin yadda ake register successful, so sai kuma yadda mutum zai yi recharging. So mutum zai recharging, zai danna kan wannan alama ta top up ɗin. So bayan mutum ya danna akan alama ta top up ɗin nan kamar yadda kuke kallo, so zai wuce da shi waje kamar hakan nan. So abin da za ka yi a nan wajen shine, za ka bar wannan duk akan yadda suka sama shi kamar transfer nan. So sai ka zo wajen nan wajen, so sai ka sa amount ɗin da kake so ka sa. So misali mu yanzu muna son mu sa naira 4,000 ne na level 1 kenan. So sai mu sa naira 4,000 kamar yadda kuke kallo. So sai mu danna wannan alama, bayan mun sa kuɗin sai mu sa wannan, sai mu danna wannan alama ta top up ɗin kamar yadda kuke kallo. So bayan mun danna wannan alama ta top up ɗin, zai wuce da mu a bara ya wuce da mu. So zai ɗauke mu daga cikin platform, daga cikin application na, zai kawo mu cikin wani site hakan nan. So wannan shine wato ainihin Account number da suka ba mu, za mu yi copy. Sunan bankin shine TagPay. So sunan mai account ɗin kuma shine Brick Smart on Ultimate. So yanzu bara mu je mu tura musu kuɗin kamar yadda kuke kallo. So bara mu je mu tura musu kuɗin yanzu. So bayan ka tura kuɗin, sai ka zo wajen nan inda aka sa "I have made the payment". So ka tabbatar idan ka tura kuɗin ka danna wannan alama ta "I have made the payment" ɗin. So yanzu bara mu danna kamar yadda kuke kallo. So yana cewa "Wait for while confirmation the payment". So yanzu gashi nan daga ƙasan nan, so sai ka ɗan yi haƙuri ya wuce da kai. So bara ya wuce mu gani. So kamar yadda kuke kallo, gashi nan sun saka mana kuɗin mu. Gashi nan yanzu kamar yadda kuke kallo, kuɗin mu ya riga ya hau kan dashboard namu. Okay, so yanzu bara mu je mu gani, ba za mu je mu ga haka. So bar sai ka danna alama ta back ka koma cikin. Gashi nan successfully kuɗin mu ya hau kan dashboard namu. Wow! Okay, so abu na biyu da zaka yi a nan wajen shine, bayan ka turo kuɗinka, sai ka zo wannan waje inda aka sa ma alama ta 4000 ɗin nan. Okay, bayan ka zo wannan wajen alama inda aka sa ma 4000 ɗin nan, abu na biyu da zaka yi shine sai ka danna akan shi. Okay, bayan ka danna akan shi, gashi nan suna nuna ma inda zaka yi orders. So sai ka danna wannan akan alama ta receive order nan. So zaka yi order ne sau 18. Okay, sai ka danna wannan alama ta receive order ɗin. So bayan ka danna shi, gashi nan suna ce ma a confirming waye waye, gashi nan dai suna dan ma wani bayani. So sai ka danna wannan akan alama ta confirm. Okay, bayan ka danna alama ta confirm, to wannan shine hanyar da ake yin order. So bara mu gama order mu ga nawa za mu samu domin ku kalli komai abin proof. So kamar yadda kuke kallo, gashi nan na gama order ta successful. Okay, so idan kun kula wajen nan sun yi marking min 1818. Okay, so abin da mutum ya kamata yi bayan ya gama order sa, ya duba, sai ya koma zuwa cikin homepage nashi. So bayan na koma homepage na, kun ga na yi depositing 4000 ne, amma yanzu kuna kallon kuɗin naira 5,224. So yanzu already na riga na gama order na. So idan kun kula kuma a nan wajen, ga inda aka sa alama nan ta GEC. So wannan GEC shi ma kuɗi ne, so ana redeeming nashi. So duk ranar da kaga ya dawo wajen nan, so zaka iya redeeming abinka. Kana danna collect ne, za ga ya koma kan asalin wallet balance naka. So bayan ya dawo kan wallet balance zaka, so already zaka kalle shi akan cikin kan kuɗinka. So idan kun kula kuma, idan ka dawo ta wajen nan, gashi nan kuɗin mu dai gashi nan already gashi nan kuɗin mu ya riga ya hau kan account namu. Okay, sorry. So abin da zaka yi kuma a nan wajen, suna cewa inda zaka je kai setting password naka da waye waye. So abu na biyu dai da zaka yi shine ka duba a nan wajen, sai ka dan duba daga ƙasa, ka dan janyo ƙasa. So idan ka dan janyo ƙasa, bayan ka duba a nan wajen, so sai ka danna wannan yanda za ka yi withdrawal kenan. So abu na farko da za ka yi, sai ka duba a nan wajen, ga inda aka sa top up, nan kuma aka sa withdraw. So sai ka danna akan withdraw ɗin. So bayan ka yi clicking akan withdraw ɗin, zai buɗe ma fuska kamar hakan nan. So abu na farko da za ka yi shine, daga wajen nan ga inda aka sa enter withdrawal amount. So sai ka sa kuɗin da kake so ka cire. Minimum withdraw shine 4000. So bayan ka danna 4000 kamar yadda kuke kallo, so sai ka zo nan wajen kuma. So ga inda zaka sa, wato ainihin zaka sa sunanka. So a nan kuma zaka sa sunan account, sunan, sorry, account number ka. Nan kuma sai ka sa sunan bankin ka. So bara mu filling ku gani. Okay. So bayan ka sa account number ka a nan wajen, sai ka sa sunan mai account ɗin. So yanzu misali mu bara mu sa. Okay, so bayan ka sa sunan mai account ɗin, so sai ka zo ka zaɓi bankin ka a nan wajen. So idan ka danna, zai buɗe ma bankunan su a ƙasa. So ga sunan bankuna, akwai bankuna da yawa. So akwai Kuda, sai dai ba su sa bankuna da yawa ba, amma za ka yi amfani da Kuda ko Wema. So bara mu ɗan canza account ɗin. Okay. So yanzu gashi nan mun sa account namu na Kuda Bank. So kawai sai mu danna na alama ta confirm. Muna danna alama ta confirm, successfully kuɗin mu zai tafi. So sai mu jira alert. Alert nasu baya ɗaukan 24 hours, amma a ku kula daga ƙasa nan wajen da suka sa description ɗin nan, so za ku iya duba, za ku kalli if you encounter any problem waye waye, customer service nasu suna respond da wuri. So wannan dai shine takaitacciyar hanyar da za ku samu kuɗi da wannan application ɗin da kuma yadda za ku yi withdrawal. So ina ga wannan duk wani bayani da ya kamata na muku a cikin wannan site ɗin na muku. So idan kuna buƙatar son wani ƙarin bayani game da wannan site ɗin, ku duba a description na wannan bidiyon, za ku ga inda muka samu ga link ɗin group. So ku shiga cikin WhatsApp group namu, duk wani abu da ya kamata muna sakan shi kafin mu zo mu ɗaura muku a YouTube. So kuma duk wani abu da ya danganci wannan site ɗin, so insha Allah duk muna sanar da shi a cikin WhatsApp group namu. So za ku iya join domin samun latest update daga gare mu. So wannan ita ce takaitaccen hanyar da za ku samu kuɗi da wannan site ɗin. So mun gode, mun gode, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.